Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Farin Wata, kashi na 8 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bayan fitar sa ya rufe Yasmin da fada sosai akan wulaƙanta mutane da suke, kuma ya ce wayar da take so ya sauya mata ya fasa, gobe ta ƙara marin wata ta gani in dai ba dukanta zai yi ba. Ita dai Ummi san bata yi farin cikin zuwan shi ba, a ganin ta ai komai 'ya'yanta ne ba sa daidai, sai dai shi ma wallahi in ya ce zai shigar mata hanci bai game ta ba ta fyato shi. A zuciya ta miƙe ta haurawarta. Zahira da ke kallon TV ba ma ta damu da wainar da ake toya ba. Ta gaida dai Abba da ya shigo falon, ta hakince ta ci gaba da kallonta. Girgiza kai Ayan yayi. Sun shirya jiya, sai dai a yau suka bata. Tana da rayuwar bata damu da kowa ba. Yanzu ji yanda take gaida mahaifin shi, babu wani girmamawa ba komai. Sai da Adil ya da maganin da ta Bashir ya duba, sannan ya mika wa Sala da Abba ya umarta da ta kai mata. Fita ce tana zagin Bilkisu a zuciyarta. Tana isa ɗakin su kuwa ta watsa mata maganin a jiki ta fitowarta. Girgiza kai Bilkisu ta tana mata da shirya. Indo ce ta kawo mata ruwa, baba ta bubbuɗe mata waɗanda za ta sha. Ta sha tana musu godiyar kulawar da ita kam kamar ƴar uwarsu haka suka bata kulawa. Baba ta ce, ai ni hakan na ɗauke ki Bilkisu, kamar yadda na haifa da ciki na, Allah ya baki lafiya. Indo ma ta zungure ta ta ce, ni ma kam kanwa kamar kanwata kike, duk da kin fi ni wayo da ilimi da kyau da basira da komai da komai. Dariya Bilkisu da baba suka ji ganin wauta irin ta Indo. Bilkisu ce ta riƙe hannunta ta ce, ba wani nan, idan aka bibiya na girme miki, tsawon kafa ne kawai irin naki, amma da ganin wannan idan mai saurin kuka yarinya ce ke sharkaf. Cikin shagwaba ta ce, baba kin ganta ko? Su kuwa me za su yi in ba dariya ba? A falo kuwa iso Ayan ya ma Bashir har dining da kanshi ya zuba mishi suka hau ci. Sara na nan zaune, in ya ci sai ya ɗiba ya bata. Zaira da ta ga ba a yi da ita, miƙewa ta yi ta ƙaraso tana kunkuni, sai bayan sun yi isharar ta Bashir ya tafi. Duk da sosai ya so ganin Bilkisu, amma hakan bata samu ba. Ayan ma shirin tafiya ya fara, inda Abba ya bada umarnin a ɗauko tsarabar da yayo saboda fitinar shi da su suka yi. Abun mamaki har Ayan sai da yayi wa tsaraba. Baba, Indo da Bilkisu ya ba Khalid turaruka guda uku masu kyau, ya ce a kai musu. Jaka guda na Sahar su tedi ne da ƙananan kaya da takalma, sai murna take. A nan Ayan ke faɗa musu shirin da zai gudanar gobe da ƙarfe 10 a gidan TV Hotel. Ummi da zuwa lokacin ta sako ta wani taɓe baki, zuciyarta kamar ta fito saboda ganin yadda Abba ya nuna jin daɗin shi, sai addu'a yake ta faman zuba mishi. Ita ma Zahira da sai yanzu take ji ta wani taɓe baki. Adil ma haɗe rai yayi a fakaice yana harara ɗan uwan nashi. Bai kuma gama ba Abba ya ce, kaga misalin hanyar da ya kamata ka bi kenan, ba ka tsaya shiririta ba. Ni wallahi na rasa me ke damun ka yaran nan. Wai sai yaushe za ka yi hankali ne? Shekara nawa kana ɓarnatar min da kuɗi da sunan masters? Kana tunanin ban san ƙarya kake ba ne? Zaro ido yayi cikin borin kunya ya ce, Abba. Cikin tsawa ya katse shi da cewa, yi min shiru kuma ka tashi ka bani wuri. Da kallo Ayan ya bi shi, ashe Abba ya san ba karatun yake ba. To ko ya san da shaye-shayen da neman matan shi? Ya yi wa kanshi tambayar, ganin bai da amsa ya sa ya damƙo hannun Sahar da ke ƙoƙarin buɗe kayan da Abban ya siyo mata. Yanzu kuma tana son ficewa daga falon. Yana lura da ita tunda take son zillewa yana rubuta, ya san wurin mai idanuwan magen can take son zuwa kuma ba za ta je ba. Sallama ya miƙe yana yi wa Abba, inda Zahira ma ta miƙe da ƙyar har ya kai bakin ƙofa ya ce, ƙarshen satin nan ne fa meeting ɗin na, ina fatan kana sani. Waro idanuwan shi yana cewa, wallahi na mance Abba, amma yanzu ka tuna min, zan je in karya kafa tsohuwa kenan. Da kuwa Abba ya mushi ya kuwa fita yana murmushi, ko ta kan shan kamshin da Zahira take mushi bai ba, ya ja motar shi ya fice daga gidan.
Yau gidan ya tashi da hayaniyar yara kasancewar weekend. Tun da sassafe Adda Rufaida ta zo, ita ke bi ma Adil da 'ya'yanta biyu. Fuad ɗan shekara 3, sai Samir da ke 11, sai Adda Sumayya ma da yaranta, ita ce farkon haihuwa a gidan gabaki ɗaya. Ita kuwa 'ya'yanta huɗu, babban mai suna Abba, sai Aisha, Salma, sai Mu'azzam da suka haɗu da uncle ɗin su Fahad da Khalil, sai Sara da tun safe babanta ya sauke ta. Habawa nan da nan gidan ya burkice sama da ƙasa, sai Indo da Baba ke shan aiki saboda umarnin Abba ne yau kan Bilkisu ta wani aiki. Ayyukan ma ya zo musu da sauƙi sosai saboda daga Adda Rufaida har Adda Sumayya kowa ya zo da abinciccika waɗanda suka yi wa gidan saboda a ji daɗi. Misalin ƙarfe 9:30 Abba ya fito daga ɓangaren shi cikin shiga alfarma irin ta manya, da sallama ya shigo falon. Da sauri yaran suka fara rige-rigen riƙe shi, duk dakatar da su yayi yana kallon su Adda Sumayya ya ce, "Sumayya, kama yaran ki ɗin nan kar su fara fitina ta, ni ma ɗana zan gani." Dariya suka yi ga baki ɗaya. A nitse ta ko ya zauna yana kallon Sahala ya ce, "Sahala, ɗauko musu tsarabar su, ki haura da su sama, ki ba kowa tashi a can kuma a zauna can a yi wasa." Da gudu duk suka bi Sahala saman, kowa na murna. Sahar ce kawai bata tafi ba, ta tsaya tana tura baki. Adda Rufaida ce ta ce, "A'a mama na, ya aka yi baki bi su ba?" Anti Sumayya da suka gama gaisa da Abba ce ta kamo ta tana furta, "Menene mama na?" Tana son Sara sosai saboda sunan Ummi da ta ci. Sauran ma suna kulawa da ita, duk da dai kulawa wani sa'in ta ganin ido ce. Ba Anti Sahala bace ta hana ni zuwa wurin antin gidan su Uncle Fahad? Abba yana kallon Yasmin da sakowar ta kenan ta gaida shi ya ce, "Kunna min TV ɗin nan ki kai gotel, sannan ki je ki kira min Bilkisu." Da to ta amsa, ta karasa ta kunna katuwar plasma sannan ta fice. Adda Rufaida ma na gaisa da Abba Ummi ta sako, ta ci wata uban kwalliya cikin lace, da gani ka san ba ƙaramin kuɗi aka narka mishi ba. A gefen Abba ta zauna, idanuwanta na kan Rufaida da ke tsugune tana wasa da takalman da suke kafar Samir. Duk zatanta faɗa ake mata, jin gaisawa ce yasa ta kawo da idanta tana amsa gaisuwar da Sumayya take mata. Bata jima da zama ba Yasmin ta dawo, daga bayan ta Bilkis ce da Baba Lami, sai Induwa ƙasa suka zube suka gaida Abba, ya amsa da fara'a inda yake tambayar Bilkisu ya cikin nata, da fatan ba wata matsala. Cikin kunya ta amsa, yi mata fatan samun sauƙi. Har sun miƙe ya ce, "Ku zauna mana, kuma ku ga program ɗin da Ayan. Na tabbatar kuma sai kun ƙaru." Zama suka yi, Sara da Sulade daga jikin Sumayya ta dawo wurinta, cikin kewarta kuwa ta rungume ta. Basu wani jima da zama ba Adil ya shigo, shi ma duka ya gaida Abba, sama sama ya amsa mishi saboda fushin da yake yi da shi. Haka shi ma ya saka shi zaman dole. Adda Rufaida ce ta matso kunnen Adda Sumayya tana cewa, "Abba fa za a haska dan shi, so yake kowa ya gani." Dariya suka yi a tare ta ce, Ai yanda yake ji da barista ko ni ya fara sai haka, bare kuma Khalil da ke auta." Dariya suka ci gaba da yi suna gulma Abba da ke son a hasko Ayan. Ƙarfe 10 aka hasko kamulalliyar fuskar Ayan a zaune makale da mic. Sanye yake cikin navy blue ɗin suit da suka yi matuƙar amsashi ƙwarai da gaske. Ana ganin rigar ya ciki fara mai layi layi blue. Sai shi ma necktie ɗin da ya amfani da shi blue. A TV ma gashin kan nan nashi sai sheki yake yi, da gani ya sha gyara. Hannun shi kuma sanye yake da tsadaddan agogon shi. Yatsan shi kuma sanye yake da azurfa a yatsan shi. Ta ko'ina dai barista yayi kyau. Wanda Sara ta sa tana ga daddy ga daddy ne ya dawo da Bilkisu daga duniyar tunanin da ta tafi na kyawun wannan bawan Allah da ta zurma. Kallon Adil ta shi ma suna kama, duk da Ayan ya fi shi tsawon hanci da manyan idanuwa, sai dai faɗin fuskar su ɗaya ne. Mai da kallon ta ga kan tebul lokacin da aka jefo wa Ayan tambaya. Barista Ayan Sadiq Cibado, a nata hangen da ganin ina zinar 'ya'ya maza ke samo asali. Bayan ya gama gabatar da kanshi, gyaran murya ya cikin nutsatsiyar murya shi maraya ne ya fara magana. Zan fara magana ne akan wani ɓangare da na lura iyaye da yawa suna ɗauke kansu daga kai. Wannan ɓangaren shine lokacin girman yaro. Idan iyaye, musamman uwa mace, tana da ya mace, da zarar yarinyar nan ta fara tasa za a fara mata magana akan kamun kai.
Rufe tsaraici, kiyaye mu'amala da yara maza da sauransu. Waɗansu iyayen ma idan 'yarsu mace ta fara al'ada sukan tsoratar da ita da cewa idan ta kama hannun namiji za ta iya yin ciki. Amma ban taɓa jin inda aka faɗa wa yaro namiji cewa in ya kama hannun mace zai yi ciki ba. Me yasa muke share lokacin girman yara maza muke ba na mata muhimmanci? Shin dan muna gudun kar 'ya'yanmu mata su ɗauko mana abin kunya in sun yi zina ko? Shin mun manta su mazan su ma in suka yi tamkar wani bashi ne suka ɗauka wanda duk daren daɗewa sai sun biya shi a cikin zuri'armu? Shin ba ma ganin wannan lokacin ya dace mu yi wa 'ya'yanmu maza, mu nuna musu abin da za su yi daidai da wanda ba daidai ba? Wannan dalilin yasa a halin yanzu mafi yawan mazaje suke ɗaukan wannan abun ba wani abun ba ne, shi yasa suke cutar da 'ya'ya mata. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ɗauki ruwan da aka ajiye mishi ya balle murfin ya sha, bai damu da kwaf ɗin da aka ajiye mishi ba. Sannan ya ci gaba, yara maza suna fara samun erection ne da zarar girman su ya zo musu. Ba su san menene ba, sai dai kawai su gansu da shi. Sai a hankali sannan za su fahimci me yake kawo shi, sannan su fara sanin abin da yake faruwa. Wannan yana zama da hatsari, musamman idan yaron yana boarding school inda suke da seniors, a nan za su iya ɗora shi akan hanya wadda ba daidai ba. Kuma in Allah bai kare ba sai ya hau kai, tunda ku iyayensa ba ku nuna masa hanya mai kyau ɗin ba. Zai ta yin wannan abubuwan ne har ya fahimci menene abin da yake yi. Lokaci ɗaya sai ku ga yaron da ƙyar ake saka shi, da ƙyar ake saka shi ya ji magana. Daga nan shi ma zai fara yin wasan banza da abokai maza, tunda a lokacin ba tare yake da mata ba. Daga nan kuma zai fara 'yan mata, tun ana ganin ai da yarintarsa na wasa ne, har kuma abin ya yi gaba. A wannan shekarun dama sai wanda Allah ya kare, sai kuma mun sa ido sosai, mun kuma dage da addu'a. Ana shiga jami'a kuma sai a fara 'yan mata na sosai. Tun daga nan ake fara ta'asa. Ku iyaye kuna ganin tunda ɗanku namiji ne ai babu wani abin dan ya kwana a wani guri ba gida ba. Ba ruwanku da inda ya kwana. Ya kwana yana waya da 'yan mata, wata uwar ma ba za ta sani ba. In ya kwana yana waya, ba ruwanku da social media abin da yake, saboda shi namiji ne ai ba shi da abin kunya. Da yawa daga nan ake farawa. Yanzu kuma idan yaron ya zama babba, ya gama karatu, ya zama miji, sannan ya zama uba, a nan ne matsalar za ta fara. A lokacin da matarsa ta fahimci yana aikata zina, a nan ne asiri zai tona, a nan ne kuma drama za ta fara. Maza da yawa suna iyakacin ƙoƙarin su ga sun daina, musamman in suna son matan nasu, amma sai su kasa. Kun san dalili? Saboda wannan abin yana zama a ƙwaƙwalwa kamar 'yan shaye-shaye ne. In dai an riga an saba, to da wahala ake denawa. Kuma in ma za a daina, to ba a lokaci ɗaya ba ne, sai an sha wahala kafin a fara, saboda sai an yaki da ƙwaƙwalwa. Ya riga ya rusa rayuwarsa, ya rusa iyalinsa, ya rusa zuri'arsa. Mu ci gaba da koyar da 'ya'yanmu mata akan abubuwan kula da jiki, haka su ma maza. Waɗanda za ka yi wa mace, haka za ka samu namijin shi ma ka bar su. Wannan yasa yana daga cikin mistake ɗin da iyayenmu suka yi. Kar mu maimaita saboda al'ummarmu ta gaba. Idan ke uwa ba za ki iya ba, ki roƙi mijinki yake zama da yaron ku. Ku sanar masa lokaci na girma, kamar yadda iyaye mata suke magana akan yara. A hankali Alhaji Sadiq Ciba da ya saki murmushi cikin tsantsa alfahari da samun ɗa irin Ayan. Fili ya ce, "Wannan shine ɗana." Hajiya da ta ji ne ta ƙara tunzura cikin takaici. Miliyoyin mutanen da suke ganin wannan haukan na Ayan, wasu kuma suna ganin gaskiya ne. Har da ita a cikin ganin haukan shi, a ranta cewa take kawai da ɗanta yake. In ba haka ba, me ya kawo zancen shaye-shaye da neman mata? Ta ɓangaren Adil ma jikinsa ya fara sanyi, hankalin shi ya soma tashi. Me yake aikatawa a rayuwar shi? Wannan shine lokaci na farko a rayuwar shi da ya taɓa yi wa kanshi wannan tambayar. Bilkisu ma sosai kalaman Ayan suka burge ta kuma suka zama kamar gugar zana ga Adil ne yasa ta kalle shi. Ganin yadda duk ya hausu ne yasa a ranta ta yi mishi fatan shirya ta hanyar wannan kalaman da yayan shi yayi. A ranta tausayin shi take ji matuƙa. Dan shaye-shaye da neman mata san bai zama abin dariya ga jama'ar musulmai ba, sai abin tausayawa.
Ya zo duniya a babu, zai koma da tarin zunubai saboda abin da yake aikatawa. Hankalinta ne ya koma kan TV a lokacin da aka kuma jefa Ayan tambayar, shi kuma zinar 'ya'ya mata fa? Bakinsa ya ɗan taune kafin ya ce, su 'ya'ya mata mafi akasari nasu yana farawa ne da sunan sana'a. Zaka ga uwa da zuciya ɗaya ta tura 'yarta mace da sunan talla, a samu wani ɓata garin namijin da zai fara nuna mata hanya. Duk da wani lokacin zaka ji uwa tana furtawa yarinya mace, ki tabbatar kin sayar, in baki sayar ba kar ki dawo gidan nan. So da wannan kalmar yarinyar za ta yi amfani wurin ganin ta sayar da wannan abu ko ta wani hali. Sai ka ga maimakon ka sami yarinya wurin sana'a, sai ka same ta gidan karuwai. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki, ba wai sun girma ba ne sosai. Za ka samu yara ne ƙanana da ba su gama sanin menene rayuwa ba. So ya kamata in kina uwa ki sa wa yarinyar ki ido sosai ga dukkan lamuranta, sannan ki kasance mai kiyaye irin kalmomin da zaki faɗa mata, saboda kowane furucin ki gare ta zai mata tasiri, kuma kamar baki ne. Mai tambayar ne ya ce, kana ganin tura ya mace talla wurin mace da kuma rashin nutsuwar ɗa namiji shine kaɗai ke haifar da zina a wannan lokacin? Murmushi ya ɗanyi yana furta, ko kusa ba su kaɗai ba ne, sai dai ba mu da isasshen lokacin da zan zayyano duka waɗannan abubuwa. Akwai wasu matsaloli da ya kamata na zayyano yanzu, idan har muka bari suna faruwa tsakanin al'umma, babu shakka yawan zinace-zinace zai yi yawa a cikin matasa. Amma inda jama'a za su lura sosai da 'ya'yansu da kuma tsawatar musu akan duk wani abin da suke yi mara kyau da kuma nuna musu muhimmancin karatu da aiki da shi, insha Allah muna kyautata tsammanin samun matasa na ƙwarai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.